'Yan uwa masu kallo, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci domin tattaunawa akan wannan halka mai muhimmanci wacce za mu tattauna insha Allahu ta'ala akan rahotanni guda biyu. Rahoto na farko, abinda jaridar Daily Trust ta rawaito cewa jami'an tsaro sun ci nasarar tafke wani mai safarar miyagun ƙwayoyi wanda yake Inyamuri ne, yana ƙoƙarin tsallakawa ƙasar Algeria. An kama shi yana ɗauke da cocaine ta kimanin naira biliyan 1. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ku ji kuɗin fa. Cocaine ta kimanin naira biliyan 1. To wannan ba shine matsalar ba. Babban abin takaicin shine yana amfani da sunanmu. Yana amfani da sunan musulmi, yana kiran kansa da suna Auwalu Audu. Auwalu Audu. Kaga wannan sunan ba yanda za a yi Kirista ya sa wannan sunan, gaba ɗaya suna ne wanda yake na musulmai. Wannan shine yaudarar da wannan mutum ya mana. Bari mu karanta mu gani. Daily Trust take cewa transborder drug trafficker arrested with 1 billion worth of cocaine in Sokoto. Wani mai safarar miyagun ƙwayoyi an kama shi da cocaine ta kimanin naira biliyan 1 a Sokoto. Take cewa according to NDLEA, the suspect, 36 years old Kem Timodi alias Awwalu Audu, was arrested with 62 wraps of cocaine. To, duba da abin da NDLEA ta faɗa cewa an kama shi wannan mutum da ake tuhuma mai kimanin shekaru 36 mai suna wato Kem wato Nkem Timodi, wanda yake amfani da suna Awwalu Audu. An kama shi da ainihin ƙunshi na cocaine guda 62. To daga nan sai Daily Trust ɗin ta ci gaba da bayani akan bayani filla-filla a game da yadda aka kama wannan mutum, cewa an kama shi ne akan mashin ɗinsa yana ɗauke da wasu robobi na yogurt wanda ba yogurt bane a cikin, cocaine ce. Yana ƙoƙarin tsallakawa ƙasar jamhuriyar Nijar, daga nan gurin ya wuce ƙasar Algeria. To a daidai lokacin aka damƙe shi. To abin da nake so mu faɗakar da mu mu lura da shi anan shine ya kamata manyan arewa su shiga cikin wannan maganar. Wannan abun ba abu bane da ya kamata a ce an sake shi a labarai an karanta an ce Allah kiyaye, ya wuce haka. Ba abu bane da mu 'yan social media za mu fito mu yi magana a ban magana iyanan. A'a, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa ga na farko dattawan arewa, ƙungiyar gamayyar haɗin kan matasan arewa, ya kamata su ji wannan saƙon. Haka sauran ƙungiyoyi na musulunci su ma ya kamata su ji wannan saƙon. Wani mataki kuka ɗauka? Wane mataki ya kamata ku ɗauka akan wannan wanda aka kama? Wajibi ne ku shigar da ƙara, domin muna cikin wani yanayi da ake wa 'yan arewa ƙazafi. A yi kidnapping a ce 'yan arewa ne, a yi fashi da makami a ce 'yan arewa ne, a yi ta'addanci da sunan addini a ce 'yan arewa ne. Dukkan wani aiki na rashin imani 'yan arewa ake jinginawa. To tun da mu 'yan arewa ɗin mun tabbatar da cewa akwai abin da ƙulli ne daga maƙiyanmu, muna so lallai lallai ne mu wanke kanmu daga irin waɗancan tuhumomi. To wajibi ne mun samu dama yanzu, mun samu dama da za mu shigar da ƙarar wannan mutum da aka kama. Bayan wancan laifi da yake da shi, to zama akwai case ɗinsa da mu 'yan arewa manya da ƙungiyoyin addini na musulunci su shigar da ƙara akan cewa wannan mutumin suna tuhumarsa da ɓatawa musulunci suna, da ɓatawa 'yan arewa suna. Don me zai amfani da sunan da namu ne ya riƙa wannan safara? Wani yunƙuri ne na ya ɓatawa musulmai suna, kuma ya shigo cikinmu mu musulman ya wata ɓanna da ba mu santa ba. Idan aka ce za a yi bincike akan ire-iren waɗannan mutanen, babu wata ƙungiya ta ta'addanci face sai ka samu, zai wuya ka samu wata ƙungiya ta ta'addanci sai ka samu ire-iren waɗannan mutanen. Ba musulmai ba ne, kiristoci ne, suna amfani da sunayen musulmai. Za su shiga irin ta Bahaushe su je su aikata ta'addanci, a zo ana zagin Hausa Fulani ana cewa 'yan ta'adda ne. Ba ma wanke dukkan wanda yake Bahaushe ne mu ce ba zai yi ta'addanci ba, a'a, ana samu. To amma daga ina abin yake fitowa? Domin mu har yanzu muna tuhumar ire-iren waɗannan mutanen da sunan suna yaudarar 'ya'yan musulmai, suna yaudarar 'ya'yan Hausawa ta hanyar amfani da sunayensu su ɓata musu tarbiyya. Yanzu idan ka je a nan jihar Kano gaba ɗaya, waɗanda suke jami'an tsaro na 'yan sanda ko 'yan Hisba ko su jami'an fasa ƙwabri da miyagun ƙwayoyi, za ka samu sun tabbatar da cewa waɗanda ake kamawa suna sana'ar cocaine, suke sana'ar wiwi da sauran ƙwayoyika, Mafi yawan su Inyamurai ne. Mafi yawan su Inyamurai ne, ba Hausawa ba ne. In kaga wani Bahaushe yana sana'ar, ɓata shi aka koya masa akai. To kaga muna tuhumar waɗannan mutane da gurɓata tarbiyyar matasanmu. Abin ya yi muni ma har da yin amfani da suna na 'ya'yan musulmai don a yaudari musulman su shiga cikin harka ɗin, kuma don a yi wani abu na ta'addanci da sunan cewa musulman su suke yi. Saboda haka muna neman manyan su tashi su yi magana akan wannan. Ba abu ba ne da ya kamata a ƙyale. Kuma a zurfafa bincike a cikin kowace ƙungiya ta ta'addanci, sai kun samu ire-iren waɗannan mutanen. Yanzu wannan mutumin wanda yake ɗauke da cocaine ta kimanin naira biliyan 1, ba wai fa miliyan ake magana, biliyan, idan ya samu waɗannan kuɗaɗen? Sannan ba fa ƙaramin mai wannan sana'ar ba ne. Cocaine ɗin biliyan 1, wanda yake iya safarar cocaine ta naira biliyan 1, babu shakka yana da ƙarfin da zai iya baza ire-irensa, ya ɗauki yara a waɗanda zai gurɓata su riƙa taya shi wannan sana'a. Yana da ƙarfin da kusan yana international business ne. To ya kamata dole gwamnati ta sa tsaro, ta ɗau mana haƙƙinmu akan wannan mutum. Manyan mu su bi sawu, lallai lallai ne a bi sawu akan ire-irensa. Idan ba haka ba, musibin da za su riƙa biyo mana baya nan gaba, mu san da za mu magance su ba. Ya kamata a kula da wannan. Rahoto na biyu da za mu tattauna a kai shine kuma ma wani mutum ne aka kama da shi da wata mata, Inyamurai ne. Sana'arsa shine a sato mota a kawo masa ya siya. Barawon mota ne, za a kawo motar sata ya siya, aikin su kenan. Kai, ƙarya ma suke, suna kidnapping banda wannan, tun da gashi har da wata mata da aka kama a cikin gidansa, wacce aka suka sata suka ɓoye ta, suke kidnapping ɗinta, ga ta nan. Bari in sa muku bidiyon wannan mutum. Duk da yake yana wasu bayanai, yana ƙoƙarin kare kansa, amma dai ƙarya yake yi. Ya kai aka samu muggan makamai a hannunsa, ya kai aka samu mace tsare a gidansa, sannan kuma an kama shi da a sato mota a kawo masa ya siya. Bari mu sa muku bidiyon ku kalla.
Okay, how are you? What is your name?
Ikechukwu John.
Huh?
Ikechukwu John.
From where?
Ohafia.
Ohafia.
Abia State.
Abia State.
Yes.
What do you do for a living?
Motor business.
Motor business. What kind of motor do you sell?
I sell cars.
Cars. Is it genuine or stolen?
I sell genuine, sell if I buy stolen. So
But now you said you are a car dealer. Why are you into kidnapping?
I'm not into kidnapping.
The woman we met in that room, what is that woman doing there?
The boys that snatched the car, they killed the woman so that they will cross the car to Aba. If they cross the car to Aba, They will cross the car to Aba.
Speak louder.
If they cross the car to Aba, they will release the woman.
That is kidnapping. Now you collected his vehicle and kept him in the room wherever the vehicle has gone far before you release him, right?
Yes.
Right? Good and fine. Who owns these guns?
Chidube.
Who is Chidube?
Is a friend. He's in prison.
He's in prison.
Yes.
Somebody must brought the gun to you. Now who brought the gun to you?
Yes, he sent one boy to bring it. I don't know that boy name.
What is the name of the boy?
I don't know that boy name.
To alhamdulillahi, an yi walƙiya, kowa ya ga kowa. Yanzu ta bayyana su waye 'yan ta'adda. Kenan ta'addanci a Najeriya wani abu ne wanda wasu ɓata gari suke yi. Akwai su a arewa, akwai su a kudu. Mu abin da muke faɗi shine sun ma fi yawa a kudancin Najeriya, domin mu a nan arewa, kamar da na sha faɗa, ba ma mu san kidnapping ba, daga can ya bullo. To ya kamata duk lokacin da ake aikata waɗannan miyagun laifuka, wa ya kamata a fara kamawa? Wannan kingpin shi ya kamata a fara kamawa, wanda ya fara shiryo yadda abin yake tafiya, a kama manya-manyan. To in aka yi haka, an yi maganin ƙanana. Da haka wajibi ne gwamnati ta tsananta wa 'yan ta'addan kudancin Najeriya masu kidnapping da safarar miyagun ƙwayoyi da dai ire-irensu, domin ta haka ne za a iya magance matsalolin da suke faruwa a arewa, domin mafi yawan abubuwan da muke gani na ta'addancin daga can ake kyankyasa su a kawo mana suna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana maganin kowace irin fitina. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.